Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na siyasar Najeriya a yau. Shiri ne da muke taɓo al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma na yau da kullum, musamman ma a ƙasar haihuwarmu Najeriya. Najeriya ƙasar mu ta gado. Kun sani cewa a duk shekara gwamnatin tarayya ta kan ba da hutu domin zagayowar ranar da aka haifi annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ake gudanar da hutu ga ma'aikata, kuma yayin da al'ummar musulmi suke gudanar da taruka domin tunawa da ranar da aka haifi wannan manzo. Kuma a irin wannan lokaci, bayan hutun da gwamnatin tarayya ta bayar, al'ummar musulmi a ko'ina a sassan ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya sukan shirya tararruka domin tunatar da juna. A wannan lokaci mun sadu da wasu malamai waɗanda suka amince su ba da gudunmuwarsu don za su yi mana fashin baki, su yi mana bayani a taƙaice muhimmancin wannan rana ga al'ummar musulmi. Ya ake gudanar da wannan taruka na maulidi, ya kamata a bi, ta yaya ne za a yi domin tabbatar da ganin cewar jama'a sun fahimci tsare-tsare wanda addinin musulunci ya amince da shi wajen gudanar da waɗannan taruka na maulidi a duk inda suke a faɗin duniya. Wa alaikum salam Sheikh Ali Tamasini Abba, kana tare da gidan talabijin na PMB da ke yada shirye-shiryensa a ta wannan kafa ta yada labarai ta gidan talabijin wato PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kana tare da mu, kana jin mu?
Ina jin ku.
Yawwa, to muna so algaba ta malam kai amfani da wannan dama domin ka faɗakar da al'umma muhimmancin wannan rana.
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim.
من الفاتح والفاتح والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shi komai a rayuwa yakan samu muhimmanci ne ko kima sakamako ko dalilin da ya bashi wannan abin. Misali, Najeriya ta da wata rana wai Independent Day, me ba shi kima? Wai saboda an ba wa Najeriya 'yanci. Akwai Democracy Day, me ba shi kima? Wai ranar aka yi zaɓe aka ba wa farar hula mulki. To mu fa yau ita ce ranar da Allah ya saukar da shugaban halitta tarankaf a doron ƙasa. Zuwansa duniya shi ya fitar da duniya daga ƙangin da take ciki na wahala da ɗimuwa da jahilci da dukkan wani takura, ya kawo ta duniyar haske da imani da kaɗai ta Allah. Ya ishe ka misali mutumin da zai je gona ko jeji ya sassaka gunki, ya ɗauko shi ya kawo gida, ya goge, ya mulka marmai, ya ajiye, sannan ya duka ce masa Allah na kai min kaza. Annabi sai ya ɗauko waɗannan mutanen daga wannan ɗabi'ar ya ce aikin banza ne, a dawo a bauta wa Ubangiji ɗaya gwani na gwanaye. Wannan kaɗai bai ishi ƙasar ranar nan tana da muhimmanci ba. Muhimmancinta ya karu ganin cewa wannan annabi da aka samar da shi a wannan rana shine fa annabin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kaddara shi, yake girmama shi. Duk Qur'ani, idan ka bi Qur'ani zaka samu annabawa Allah in zai magana da su ya kira su, zai kira su da suna su. Ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn ithnayn. Ya Isa, Allah ya kira shi. Haka dan Musa da annabi Allah ya kira shi ya Musa. Annaba da zaka ji Allah ya kira su, amma bai taba kiran wannan annabin da sunansa karan kafau ba, sai dai ka ji yayi masa lakabi. Ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka. Sai dai ka ji ya bashi lakabi, mene yana girmama shi. Wannan annabin da Allah ya samar da shi a wannan rana, a dalilin sa fa ya sa Ubangiji ya yi mana wasu sassauci a rayuwa wanda al'ummai ba su samu ba. Wannan al'ummar Allah yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, mu ne fiyayyar al'ummar da Allah ya taɓa bayyanarwa a doron ƙasa. Duk wata al'umma a bayan mu take. Dan me muka samu wannan girman? Mun same shi ne fa darajar Annabi Muhammadu, wadda saboda shi Annabi Musa annabin Allah manzo mursali kenan ko, sannan bayan mursali kuma yana daga cikin ulul azmi annabawa guda biyar da babu kamar su, amma sai da ya Basa da ya dinka gani a Attaura, Allah na magana akan wasu al'ummai, in ya ce Allah ka sa su zama a al'umma ta ne wannan abin, sai ce a'a, wannan al'ummar Annabi Muhammad ne. A ƙarshe sai ya ce Ubangiji ina roƙonka ni ma ka sa ni a al'ummar Annabi Muhammadu. To Allah, wannan annabi da ke da wannan martaba a darajar al'ummar sama, saukansa bai kamata ka gane rana ce da ya kamata ka kula ta ba. Naga musamman yanzu muna wannan zamanin namu, haka kawai mutum sai tare jama'a ma ya ce ya aure da shekara 10 ko 20 ko 30, wai yana murnan aurensa kaza. Haka ne samuwar shugaban halitta ce za ta gagara. Shi fa wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, maulidin nan da ake yin shi da kansa fa sai da a gabansa a masallacinsa fa ana yi ko kuma an yi a gabansa, bai kuma Musa ba. Akwai hadisi da zuwa Muslim, Nasa'i ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gida, sai ya fito samu wasu mutane suna zaune. Manzo Allah tambaye su, me kuke yi? Sahabbansa ne a masallacinsa suka ce mun zuwa ne muna ambaton Allah, muna gode wa Allah saboda baiwar da ya mana musulunci da kuma baiwar da ya mana da samuwar ka ya Rasulullahi. Manzo Allah ce a tsakaninku da Allah ba abin da ya zaunar da ku a nan sai dan wannan dalili? Suka ce wallahi ya Rasulullahi ba abin da ya zaunar da mu sai dan wannan, muna ambaton Allah, muna masa godiya, ya ba mu musulunci, ya ba mu kai masa ne kai ya Rasulullah. Sai manzo Allah ce ban rantsar da ku dan ina shakka ko ina tuhumar ku ba gaskiya kuke yi ba. Yace a ina gida fa yanzu mala'ika Jibrilu Allah ya turo shi yana gaya min cewa yanzu haka Ubangiji na alfahari da wanda ku da wannan zama da abin da kuke yi a nan wajen a gaban mala'iku. Jama'ar da suka zauna suna magana akan godiya ga Allah akan annabi, Allah ke alfahari da su. Yau mutane su zauna su tuna da manzon Allah, kana da kan Allah ba zai alfahari da su ba? A wannan kaɗan Allah na alfahari da su. Saka akan wannan rana idan aka ce muhimmancin tawai ga al'umma, kasan a rayuwa akwai abin da baya buƙatar gaya masa muhimmanci, ai kaza ga muhimmancinsa, amma muna faɗa ne wannan domin shi ma wani ɓangare ne na mu sake jiyar da kanmu daɗi da tunatarwa kanmu wasu abubuwa masu alheri. Annabi Muhammadu, duniya ba ta taɓa ɗaukar halitta irin Annabi Muhammadu ba. Kar ka manta, daga ranar da ya sauka a duniya fa duniyar gaba ɗaya canjawa ta yi. Ranar da ya zo ɗin, mala'iku sai da suka sauko fa a duniya domin tare shugaban halitta. Dabbobin da ke jeji da na gida kowanne fa tsayawa suka yi cak suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sauka doron ƙasa. Bayan haihuwar manzon Allah, gudu suka dinka yi tsakanin su ya su suna wa junan su albishir. Daga wannan ka hadda wannan ko hadda wannan, wani ya ka samu labari ko labarin ya labarin a dan labarin ai ni ma zan ma na da wannan ga musu ai. Kowa ƙoƙari yake zama shi zai sadar da dan uwansa ga labarin saukar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzon sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi cewa ana rahmatun muhdatun, ni rahama ce zunzurutunta, rahama madararta Allah ya ba ku shi ku al'umma ta kyauta. Me yasa manzo Allah ce rahama ce mu a gun mu kyauta? Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rabo Allah ya kasa ya ba ku shi babban rabo ne. Albarkacin sa fa yasa idan muka je lahira mu ne al'ummar ƙarshe, amma mu ake fara sawa a aljanna, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wa inni ni ne na farkon da zai kyankyasa tauran aljanna Allah ya buɗe kuma ya shigar da ni aljanna, tare da ni da al'umma ta mu shiga aljanna, al'ummar da suka zo ƙarshe. Ya ishe ka alfahari, Muhammad, ya ishe ka alfahari a ce idan aka tafi ana maganar Annabi Muhammadu a filin kiyama, ba fa wanda yake iya motsi a alkiyama sai Annabi Muhammadu. Kuma wannan shine rabonmu da Allah ya ba mu. Allah na shan Qur'ani, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan. Yace hakika ni Ubangiji na yi wa musulmi baiwa. Me ya baiwar? Kamar ka tambayi Allah, sai ya ce da na ba su wannan manzo Annabi Muhammadu a cikin su. Saka wannan rana rana ce a dukkan wanda yake masoyi yake da muhimmanci a wajensa.
To
An ce rana kar ka ce ai annabi kullum abin da za a dinka murna da samuwarsa ce. Kwarai haka yake. To yadda kullum a iya yin raka'a biyu sallan idi, amma Allah sai ta kai Allah sallan idi a yi da sau biyu a shekara. Saboda ne manta ake da raka'a biyu ne, ai kullum ma ana yin ta, amma wannan ta musamman ce. Shi maza Allah kullum tunawa nake da shi, a za ka kira sallah ce ashhadu an la ilaha illallah rasulullah, kaga tunawa da shi. Amma duk da haka ake waran lokacin Domin shi ɗan adam wani lokacin yana buƙatar ya yi wanka dan ya ji sanyi, yana buƙatar ya wanke kayansa saboda ce fita. Saka yau an zauna zama na musamman ba dan kowa ba sai dan a yabi Annabi Muhammadu, a waƙe Annabi Muhammadu, a ɗabi'unsa da rayuwarsa da yadda ya al'amuransa. Duk dan me? Ana sake goge maka ko wanke maka zuciyarka, abin na sake dawowa fil a cikin zuciyarka.
To Sheikh Ali Tamasini, muna godiya da wannan gudunmuwa da ka bayar. Gashi ka ɗauko bayani dalla-dalla, sai kuma lokacin yana mana halinsa. Muna godiya, kila nan gaba za mu sake, don ina jin ko awa nawa aka baka ba za su ishe ka ba. Amma dai wai irin abin nan da ake ce kaɗan mai amfani. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Yawa.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tayar Abuja, muna sa ran wannan shine abin da za mu iya kawo muku a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci, saboda lokacin da muka samu kenan. Muna godiya.